Masu kallo, assalamu alaikum, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Rabin Ilimi. Shirin da kuke aiko da tambayoyinku na ƙashin kanku wanda Malam Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hisba ta jihar Kano, yake amsawa. Malam, sai ai sallama da masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dan uwanku a musulunci Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo da ke nan Kano, Najeriya. Na'am.
To, mai tambaya ta farko yake cewa mutum ne yake siyayyar kaya, a cikin kayan da ake kawo masa ya siya akwai na gwamnati da wasu ke karkatar da su. Idan na siya babu laifi?
To. A'udhu billahi as-sami'il alimi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala as'adin nabiyina wa ashrafil mursalin. Nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Mai tambaya ta farko yake cewa ana kawo masa kaya yana siye, kuma a ciki akwai kayan gwamnati ana karkatar da su, ainihin ana kawo masu yana siye. Wai yaya matsayin haka a musulunci? Matsayin musulunci, haramun ne ka sai da kayan da ba naka ba. A musulunci haramun ne kuma ka sai kaya gurin mutumin da ka san kayan ba nasa ba ne ba. Da mai sai da kayan wani da wanda kuma za a kawo ma kayan wani ya san ba nasa ba ne ba a kawo masa ya siya, duk ɗaya ne. Duk masu laifi ne a musulunci a mizanin Ƙur'ani da ainihin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma hatsari, wanda ya sai kayan gwamnati a gurin wani wakilin gwamnati, to haramcinsa ya ƙaru akan wanda ya ɗauko kayan wani ya zo ya siyar maka. Domin shi kayan gwamnati, masala ce kayan gwamnatin jihar Kano, sai ka ɗauko sai ka saida wa mutane, to laifinka fa gara a ce kayan wani mutum ne ka ɗauko komai girmansa ka zo ka saida wa mutane, haƙƙinsa kaɗai za a fitar masa. Amma kayan gwamnati na jihar Kano na mutanen Kano ne. Gwamna shugaba ne, amma kaya na mutanen Kano ne. To kuma kowa na da haƙƙi. Ranar alƙiyama aka ce kowa sai a fitar masa da haƙƙinsa, ya za ka yi? Ko ƙaramar hukuma kaɗai aka ce za a fitar da haƙƙin kowa a kanka, ai aiki ya same ka. To a dunƙule dai, siyan kayan gwamnati wanda aka ɗauko ba gwamnati ta ce a je a siyar ba, haramun ne ijma'an ƙaulan wahida, ba wani saɓani, haramun ne. Masu ganin suna da wata hikima ko kusanci, ku bari, ka kalli Allah da manzansa. Ranar alkiyama za a maka shari'a, ba wani dangi za su zagaye ka. Wallahi kai kaɗai da Ubangijinka. Ma min ahadin illa sayukallimuhu rabbu, babu mutum ɗaya sai sun yi magana shi da Ubangiji. Laysa bainahu wa bainallahi turjaman aw tarjuman, tsakaninka da Allah ba tafinta, kai da Allah za ku yi magana. Me yasa kai kaza mun hana? Me yasa kai kaza mun hana? Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. In kana abu na nuku-nuku, na kisa, na barna, wani ganin kawai ga ba kowa sai kai da abokin barna, Allah na gurin. Wallahi ce nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsiruna. Na fi ka kusa da kai kanka, amma baka ganin mu ne. Amma mai hankali ya san Ubangiji na kallon sa, yana tare da shi. To almuhimmi, tambayar ka dai, haramun ne a bari. In ka ɗauki kayan, aka ɗauko kayan wanda aka siya maka kana sane, to gara wanda ya ɗauko kayan wani mutum ya saida maka, duk haramun ne, amma wancan ya fi muni saboda yawan jama'ar kuma. Allahu a'lam.
Sai wannan mai tambaya ta gaba yake cewa Allah ya ƙara wa malam lafiya da ilimi mai amfani. Tambaya ta shine, ina da yawan sha'awa wanda har ta kai ga sai na yi wasa da jikina nake samun sauƙi. Sai na je na tambayi wani malami, sai ya ce asiri aka yi min saboda in dinga aikata abin da bai kamata ba, don ina ma dagewa da addu'a ne shi yasa haka. To malam, me ya kamata na yi?
To yanda ya kamata ka yi akan makalla, abu na farko dai ka yi aure in baka da aure. Na biyu, in kana da auren ɗaya taimaka kaɗan ka ƙara wata in kana da ikon riƙe su, tunda ka ce kana da ƙarfin sha'awa. Idan duk da haka sha'awar ka biyun bata isa ba, kana da ikon riƙe su, ka ƙara ta uku. In hakan ma bai maganin abin ba, ka yi ta huɗu. Tun da haka Allah ya ce fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba, tun da ya tsaya nan, Wallahi ni na san mace huɗu za ta iya karya maka sha'awarka. Ɗaya kenan. Na biyu kuma ka ce ka tambayi wani malami ya ce asiri aka yi maka. To in asiri ne, ka ringa karanta ayatul kursiyu, tunda ka ce ya za ka yi wancan dai hanya, ka yi auren in ba ka da shi, in kuma kana da shi ka ƙara har ka je huɗu, in Allah da huɗu sai sun karya maka sha'awa. In kuma layin asiri ne, to ka ringa karanta ayatul kursiyu kullum idan za ka kwanta, kuma ka buɗe tafin hannunka ka karanta Falaki da Nasi, ka karanta ainihin ƙul huwallahu, ka buɗe tafin hannunka sai ka shafa jikinka, kuma ka ringa addu'a shiga gida, ka ringa addu'a shiga banɗaki, ka ringa addu'a kwanciya, ka ringa addu'a tashi. In ka riƙe wannan, in ta tarsashin makaru in Allah da zai kare, bi izzatillahi wa qudratihi bi aunillahi wa sultanihi, sai Allah ya karya shi. Tambayar kaya za ka yi, ka ji hanyoyin da za ka bi guda biyu, kuma insha Allah Allah zai biya maka buƙata, domin shi Allah yana neman wake neman agajin mu mu agaza mashi.
Salamu alaikum, don Allah malam, tambaya ta a nan ita ce gabana ne yake yawan faɗuwa, yaya zan yi? Daga naku Muhammad daga Libya.
Yake cewa daga naku Muhammad daga Libya, yake cewa gabansa yana yawan faɗuwa, waya zai yi? Ka dinga yawan a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ko a'udhu billahi minash shaitanir la'inir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Wa in ma yanzagannaka minash shaitani nazgun fasta'iz billah, in ma yanzagannaka minash shaitani nazgun fasta'iz billah. In ka ji shaitan ya zungure ka, to ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, fasta'iz billah. Saboda me? Shi shaiɗanin aljani an halicci shaiɗani ne daga wuta, shi ke sanya wa mutum wannan yawan fargaba ko fushi. To maganin su, innahu yarakum min haythu la tarawnahu, yana ganin ku ba ku ganin sa. To haɗa shi da maganinsa shine Allah, ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Da ka ji haka kai sau uku, in Allah da zaka ji ka samu lafiya. In kuma ya gagara, ɗauki ruwa ka yi alwala cikakkiya yanda manzon Allah ya ce alwala, ka yi nafila raka'a biyu, zaka ji ka samu lafiya insha Allah. Wannan kuma shine wallahu a'lam.
Sai wannan yake cewa assalamu alaikum malam, don Allah a yi mana bayani akan ba'adi, shin mutum in yayi karatun tahiya zai yi ko sai yayi sallama? Allah ya ƙara malam lafiya, daga Sadiya da ke Saudiyya.
To Sa'adiya da ke Saudiya ke cewa ainihin idan mutum ba'adi ta same shi, wai sai ya yi tahiya zai yi ko kuwa? Tana neman a yi masa ƙarin bayani. To abin da ake cewa ba'adi, wanda ya zo ya ƙara wani abu a sallah shine zai sujada ba'adi. To sai take cewa wai bayan tahiya za a yi ko kuwa? Eh, kalmar ba'adi din ai ba'adat tashahhud ne, bayan tahiya shine ba'adi din. Sai kin gama komai kin kawo wannan tahiya, to maimakon ki sallame sai ki tafi ki yi sujada, shine ba'adi, yani ba'ada tashahhud, bayan tahiya sai ki sujada ba'adi, ki su kai goshin ki ƙasa, ki dawo ki zauna, ki sake kai goshin ki ƙasa, sai ki dawo ki zauna. Magana mafi rinjaye ba sai kin sake tahiya ba, sai ki sallame. In kuma an ce ki sake tahiya, eh, akwai masu ganin za a iya sake tahiya din, ruwayar duk da tana da illa, to amma malaman fiqh sun rubuta za a sake tahiya. Amma in kin sallame ki sake tahiya ba yayi, shine asali. Wannan shine kalmar ba'adi din, bayan tahiya ake nufi. Wancan qabali qabla tashahhud ko qabla salami, bayan tahiya kafin sallamewa shine ainihin qabali. Wancan bayan tahiya bayan sallamewa shine ba'adi. Wannan shine kuma wallahu a'lam.
Sai wannan take cewa malam, na kasance na yi aure amma ba don ina son mijin ba, sai don kar na ƙi bin umarnin mahaifiyata, kuma gashi ba na son mijin kuma baya kyautata min, baya sauke haƙƙoƙina daga kansa. Malam, yaya zan yi?
To take cewa an aura mata mutumin da ba ta so, amma ba ta son ta saba wa mahaifiyarta, saboda haka ainihin gashi ba ta son mijin, waya za ta yi, ya za ta yi? To tun da hakin san bin iyaye abu ne mai kyau, in illar mutumin nan ba ta addini ba ce ba, ba zai cutar da ke a addinin ki ba. In kuma illar mutumin nan ba za ta cutar da ke a gangar jikin ki ba, to ki yi haƙuri bayar Allah. Saboda me? Uwa duk inda take tana son yarta, muna da tabbas ba za ta kai ki gurin hallaka ba. Ko da kin ji ba daɗi, Ita niyyar ta ki ji daɗi kawai, dai abin bai maki ba. To amma tambayar ki yaya za ki yi, yanda za ki yi shine ki yi haƙuri, ki mata biyayya, tunda hakkin yi haƙuri an ɗaura auren. Da kafin a ɗaura auren ne sai mu ce wa uwar ita ta yi haƙuri ta ƙyale yake aure wanda yake so. Amma tunda kin yi haƙuri an ɗaura, to ki yi haƙuri ke ma da mata biyayya dan ki kare mata mutuncinta. In kika yi haka dan Allah, to sai Allah ya canja maki wannan rashin son sai ya zama so. Kuma abin da ke hange wani guri sai Allah ya ɗauko shi ya kawo maki, tunda shi Allah ba ruwansa, mai iko ne akan komai, kuma almusawwir ne, zai iya canja kiyayya zuwa soyayya, zai iya mai da baki fari, ya mai da fari baki. Wannan inna zalika ala Allah yasir, abu ne mai sauƙi. Kuma duk mai bin iyaye ya gama cin riba duniya da lahira, ko waye, ko namiji ko mace. Wannan shine kuma wallahu alam.
To kada ku sha'afa, shirin Rabin Ilimi kuke kallo daga nan Mujallar Matashiya. Kazalika za ku iya aiko da tambayoyinku a dukkanin shafukan sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya. Yanzu za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan kuma mun dawo shirin zai ɗora.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa Mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata, kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
A daidai lokacin da jama'a ke jimurin samun labarai da rahotanni gami da shirye-shiryen managarta daga madogara a Bartin Ƙaho, Mujallar Matashiya na farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu masu ilimantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Laraba, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku akan addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Ina Mafita da ke kallon ƙalubalen da al'umma ke fuskanta a ɓangare daban-daban zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 4 na yamma. Shirin Ana Yi da Kai da ke kallon dukkanin al'amuran da suka shafi al'umma ta kowace fuska zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 10 na dare, yayin da shirin Ciki da Gaskiya wanda muke bawa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su zai ke zuwar muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare. Shi kuwa shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowane wata. Shirin 'Yar Cikin Gida wanda muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Dandalin Kannywood da ke tattaunawa da jarumai daga masana'antar shirya fina-finai zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda ke ɗauko ƙalubalen da ma'aurata ke fuskanta tare da warware su ta cikin shirin. Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 3 na rana. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube domin samun damar kallon ƙayatattun shirye-shiryenku managarta. Za ku iya bibiyar sauran shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook @mujallarmatashiya ko kuma Twitter @yanmatashiya har ma da Instagram @mujallarmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanninmu kuwa za ku iya bibiyar shafinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, muna alfahari da ku.
To barkanmu da dawowa. Malam, mai tambaya ta gaba yake cewa ina da ɗa kuma ina da ƙani, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. Sai wannan ƙani nawa ya ce na bashi ɗana domin zai buɗe masa shago a Kano ya dinga yi masa kasuwanci. Sai kuma wannan yaro ya ɗauki kuɗinsa ya siyi waya. Wannan takaici ya sa wannan ƙani nawa ya siyar da shagon gaba ɗaya, ya karyar da kayan ciki, kuma ya ce bai yafe ba. Na zo na tura yaro na ya je ya nemi gafarar wannan ɗan uwa nawa, sai ya ce ba zai gafarta masa ba, kuma kuɗin da ya ɗauka yana da yawa. Bayan na je Saudiya na fara aiki, sai na aiko da wannan ɗan uwa nawa kuɗinsa ₦80,000, sai ya ce ba zai karɓa ba.
Kuma ya yi Allah ya isa bai yafe ba. To malam, yaya zan yi da wannan kuɗin?
To, take cewa namiji ne ko mace?
Mace ce.
Take cewa ta ɗauki ɗanta ta kai wa ƙaninta a kasuwa, an samu matsala ta naira 80,000, amma dai ita ta yi tafiya zuwa Saudiya, yanzu ta aiko masa da kuɗin 80,000, ya ce ba zai karɓa ba, ya yi Allah isa. To tambayar ta wancan labari, tambayar ta waya za ta yi. Yanda za ki abu biyu ne, ki sake ba ki nemi 'yan uwansa ko 'yan uwanku tun da jinin ku ɗaya su ba shi haƙuri. Idan bai haƙura ba, ni ki turo min 'yan uwan naki wajena nan hukumar Hizba. In Allah da za mu taimaka maki a warware matsalar ku koma ci gaba da mu'amalar ku, domin babu abin da ya fi 'yan uwantaka ta ci gaba, domin alkawarin da Allah ya yi, duk wanda ya bi sababin yanke zumunta to Allah sai ya yanke rahama tsakaninsu da shi. Shi muka haɗu da shi, za mu ɗora shi akan abin da Allah ya ce da manzansa, kuma in Allah ya dauna kyakkyawan zato zai gamsu. Yaya zaki kin ji yanda zaki in kika sa ƴan uwanku ba su gaya masa bai yadda ba, to ki neme ni ta wannan hanyar mujallar Matashiya, ko ki neme ni a hukumar Hizba. Insha Allahu za mu maganin wannan matsalar cikin taimakon Allah. Abin da ya fi wannan ma in ya zo Hizba Allah yana maganin sa, bari wannan ƙaramin matsala kuma, wallahu alam.
To sai mai tambaya ta gaba take cewa, malam, tambaya ta, ya halatta mace ta ce mijinta ya sake ta saboda ba ta son shi kuma yana yi mata abubuwa na rashin kyautawa, kuma har yanzu bai daina ba, har da duka yana yi mata? Ya halatta ta ce ya sake ta?
To, take cewa wai ya halatta mace ta ce mijinta ya sake ta saboda ba ta son sa kuma yana ba ta rashin haƙƙin, rashin haƙƙi baya ba ta, har yana dukanta. To duk da wannan, me yasa kika aure shi? Ga kin ce ba kya son sa. Kin ga wannan shine ayar tambaya. Rashin so kafin a ɗaura aure hukuncin sa daban, rashin so kuma an ɗaura aure hukuncin sa daban. Abinda mata ba sa ganewa, kafin a yi aure kika ce ba kya son mutum, babu malami ɗaya a duniya da zai ce ya kamata ki yi haƙuri a yi auren tunda ba kya son sa. Amma an ɗaura aure, to ya kika bari aka ɗaura, yanzu wani abu ne ya shigo, to sai mu ce wannan abu muna iya bin wannan abu mu gani illarsa ta kai a ba a goya maki baya ko illarsa ba ta kai ba, sai a nuna maki. In har kina neman yaya za ki ke ma shawara, ki neme mu a hukumar Hizba, ki neme ni in kina kusa, insha Allahu za mu baki gudunmawa daidai da yadda Allah ce da manzansa. Musulunci addinin la darara ne wa la dirara. Ba mu yadda ka cuci wani ba, ba mu yadda wani ya cuce ka ba. Amma tun da kin bari an ɗaura auren, to ya nuna kin yadda kenan. Yanzu wani abu ne ya shigo, mu a hukumar Hizba za mu sa rariyar Qur'ani da hadisi mu ga ya dace ainihin wannan abu mu kira shi mu nuna masa illarsa, ko kuma ya dace gaba ɗaya a goya ma tunaninki baya na rashin zaman. To wannan Qur'ani da hadisi shine zai goya maki baya. Wannan shine kuma wallahu a'lam. In kin ne yau insha Allahu za mu baki gudunmawa gwargwadon abin da Allah ya hore mana. Na'am.
Sai mai tambaya ta gaba take cewa ita ce akan mutanen da suke biya wa mutane zuwa Saudiyya. To wasu suna biya akan miliyan 3, wasu miliyan 2.5, wasu kuma miliyan 1.5. Ya danganta. To amma ita za ta biya wa wani akan 1,800,000. Sai take ganin kamar kuɗin ya yi yawa. Shin malam, idan na karɓi 1,800,000 ɗin, yaya matsayinsu yake?
Eh to, tana magana ijara kai wani Saudiya. In gwamnati ta yarda da abin da za ku yi, wannan an gama da wannan. Sai magana tsakanin wanda za ka kai da kuma kai da za ka kai shi. Kai ma za ku yarjejeniya tsakanin ku yadda kuka daidaita, shi ma Allah ya yarda da haka. In dai can ita dokar ƙasa ta kun gama da ita, wannan an gama da wannan. Sai magana tsakanin ku da Allah kuma akan musulunci. To haƙƙin ka ne kai mai kaiwa, ke da za a kai haƙƙin ki ne, sai ku yi yarjejeniya. Miliyan 1.5 kuka daidaita, in ka yadda na yadda, magana ta ƙare. Miliyan 1.800 kuka daidaita, in ka yadda na yadda, magana ta ƙare. Miliyan 2 kuka daidaita, in ka yadda na yadda, magana ta ƙare. Yalzamal bai bima yadullu ala rida. Ka'idar ciniki yana tabbata ne ka yadda na yadda, magana ta ƙare. Matuƙar ka yadda na yadda, to wannan fa ita ce a yadda Allah.
Amma baka yadda ba, ɗaya ce ya yadda, to har yanzu Allah bai yadda ba. To take cewa in ta kai 1 da 8 ba komai, to rashin komai sai in wancan bai yadda ba. In ya yadda, kin yadda, magana ta ƙare. Amma dai a dunkule a shari'a Allah na son ka sassauta wa bayinsa, shi ma sai ya sassauta maka. Duk wanda ya sassauta wa wani, kai ko dabba ke sassauta, sai Allah sassauta maka, bare mai sassauta wa bani Adam. Wannan shine kuma wallahu a'lam.
Sai wannan yake cewa menene hukuncin mutumin da ya yi wa mace saki uku daban-daban, kuma daga baya ya dawo ya ce saki biyu ya yi mata, amma su sun san cewa saki uku, ita ta san cewa saki uku ya yi mata?
To, take cewa menene hukuncin wanda ya yi mace saki uku ɗaya bayan ɗaya, da ya je ukun kuma sai ya zo ce shi biyu ya yi mata? Wata take cewa amma su sun san cewa uku ya yi mata. Me hukuncinsa? Hukuncinsa can shi da Allah ne. Abin da ya faɗa shi za mu ɗauka cewa saki biyun ne. Haka yake a ƙa'ida a musulunci, idan aka samu saɓani tsakanin mata da miji, ta ce saki uku ya yi mata, shi kuma ya ce a'a ɗaya ne mata, ko ya ce a'a biyu ne mata, to a musulunci nasa za a ɗauka domin haƙƙinsa ne. Abu ɗaya ne zai sa a tashi daga nan, sai ga shaida a rubuce. To wannan an tashi daga wancan na hakuma biz zawahir wallahu ya tawalla sara'ir. An ce mu ɗauki hukuncin zahiri, ɓoye mu bar ma Allah. Ya maki saki uku, yanzu ya ce biyu ne. A gurin alƙali da mu hizba da malaman fatawa saki biyu ne. Can wannan shi da Allah za su yi wancan shari'a. Mu abin da aka ɗora mana zahiri. To amma sai ya baki takarda gashi saki uku, sai ya zo ya ce ai biyu ya yi, aka kawo takarda, zancensa ya zama zancen banza. Wannan takarda ita ce zahirin na hukuma biz zawahir, ita za mu ɗauka mai hukunci da ita. Wannan rubutun waye naka ne, ko kuma rubutun waye ne na nasa shi, an gama. Wannan shine fatawarsa. Yaya za a yi? Kin ji yanda za a yi maganar mijin za a ɗauka, biyun za a bar shi. In ya yi ƙarya uku ne, can shi da Allah sa haɗu kuma. Wannan shine wallahu alam.
Sai wannan yake cewa mutum ne yake wata ƙasa, sai yake yi wa iyayensa aiki. To kowa daban yake aiko masa, mahaifinsa da kuma mahaifiyarsa. To amma mahaifin nasa baya so a yi wa mahaifiyar tasa aike, ko kuma ya fi so nasa ya fi yawa. Sai ake ta samun rigima akan wannan aike da yake yi. Malam, wani mataki ya kamata na ɗauka?
To, yake cewa ko take cewa yana Saudiya ko tana Saudiya, tana aiko wa mahaifinta da mahaifiyarta kuɗi, amma mahaifin nata baya jin daɗi da ake aikowa mahaifiyar tata. To sai kuma take cewa abu na biyu kuma, ko kuma tana yana son a ce nasa ya fi yawa. Labari ya ba mu wannan. Sai ce to yanzu ya zai yi? Shine tambayarsa. Yanda za ka yi malam, tun da ka gane illar, kar ka yadda ka sake yi mata aike ya sani. A nan ma ya halatta idan ka aiko masa da 10,000, ka aiko mata da 10,000, ya halatta idan ya tambaye ka nawa ka aika mata, ce masa 5,000 ka aika mata. Shine tambayar ka, yaya za ka yi? Nan gurin da ya halatta a ƙarya ne ma saboda maslaha. Tun da shi tunaninsa gurɓatacce ne, kuma yuhutamar zai iya yiwuwa dattijo ne, shekaru sun tafi. Don duk mutumin da shekaru suka fara yi yawa, juyewa ke yana komawa rayuwar yaro. Wa minkum man yuraddu ila arzalil umri likai la ya'lamu ba'da ilmin shay'a. Za ma ja wani ya rayuwa sai ya je shekarun da zai juye ya koma yaro. In ka je shekara 80 ko ka je 70, to duk notin da aka ƙara aka ƙulla maka na ƙarfin rayuwa ko na ji ko na gani ko na gaɓoɓi, to za a ringa kunce su. Kullum gari ya sai an kunce maka noti. Har in kai tsawon kwana ka je shekara 100 ko ka bata baya. Wa minkum man yuradu ila arzalil umri, za mu mai da wani can inda ya fara rayuwarsa. Akwai dattijan da yanzu baya ji, yanda ka san yaro baya ji, an mai da shi yaro. Akwai dattijan da baya jin ɗanɗano a bakinsa kamar yaro. Akwai dattijan da baya gani kuma ga idan. To irin wannan su ana ba su mafita, ko gurin Allah yana ɗauke masu alƙalamin kama su da laifi, bare kuma kai mahaifinka. To ya za ka yi? Kar ka sake gaya mashi abin da ka ba mahaifiyarka, amma ita kar ka rage yanda ka bashi ka bata. Manzo Allah cewa ma in ka ɗara bata ma yayi. To amma shi kar ka gaya mashi, amma ita kar ka rage iyakaci. In ka bata, ka ce mata in ya tambaye ki nawa wani ya aiko, Ka raɗa mata, ka ce ta faɗi rabi. In kai haka ka samu lada, ka daraja iyayenka, ka daraja kanka, kuma sai haka kai ma yanda Allah zai karrama ka duniya da lahira. Wannan shine kuma, wallahu alam.
To da haka ne kuma muka kawo ƙarshen wannan shiri na Rabin Ilimi. A madadin malam da yake amsa tambayoyinku, to malam, sai a yi sallama da masu kallon mu.
To kafin mu sallama, babu laifi mu yi nasiha da musulmi ku ringa yawan addu'a. Banda can manci a ji tsoron Allah, to a ringa yawan addu'a. Kar ka yadda kana musulmi kana wasa da addu'a. Wannan rayuwar wallahi in babu addu'a, in Allah ya sake ka, kowa ya kai sai ka faɗi. Duk wanda Allah ya sake shi, manzo Allah ya ce Allahumma la tada'ani tarfata ainin, Allah kar ka sake ni ko da kyaftawar ido, ba ya minti ɗaya ba, kyaftawar ido, Allah kar ka sake ni. Wallahi duk wanda Allah sake sai ya faɗi. To kar ka wasa da addu'a. Wallahi in kana roƙon Allah, Allah zai taimaka maka, zai kare ka, zai agaza maka. Kuma hatta ita wannan ƙasar da kake gani, ba ka da inda ya fita. Wallahi kar ka wasa da roƙon Allah ya bata zaman lafiya. Tana rikice maka kai dan baka san abin da duniya take ciki ba, ba inda zaka je a karɓe ka. Na ji a rahoto ɗazu cewa wata ƙasa ta ce tana neman ma'aikata, ko ƙasashen Larabawa ne, amma banda ɗan Najeriya. To abin ya kai ga haka. Kai kana da inda ya fi Najeriya, an fara kyamaka. Ka roki Allah ya gyara ta, daga shugabannin zuwa attajirai zuwa mata da maza, 'yan kasuwa, manya da yara. Ka roki Allah ya gyara ta gaba ɗaya. Ba ka da inda ya fita. Wallahi ko Saudiya ba ta kai Najeriya ba kai a gurinka. Kana zuwa ba za su bari ka shiga ba yanzu. Kuma in ka shiga za su baka date da ya cika za ce fita. To nan dai ƙasa ta kai ta za ka roƙi Allah, ka yi aiki mai kyau, ka roƙi Allah ya kare ta, kuma ka roƙi Allah ya kare maka imaninka. Wannan guguwar ƙarshen zamanin da wannan annoba da ta taso tun daga bangon gabas na duniya ta dire yamma, ka roƙi Allah ya kauda ita, ya kare wanda suka Allah ya karɓi rayuwarsu, Allah ya sa su cikin shahidai musulminsu, wanda kuma Allah ya ɗora su, Allah ka yaye musu, wanda kuma ba su same su ba, Allah ya kare su, ya kare mu gaba ɗaya. Dan uwanku a musulunci, sai lokaci na gaba. Muna roƙon Allah ya sa abin da muka gaya maku ya je kunnen ku a daidai, Allah ya sa ku fahimta, Allah ya sa ku yi aiki da shi ranar alkiyama, manzo Allah ya fahari da mu. Ila liqa'in akar, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin shugaban shirin Abubakar Murtala Ibrahim, sai kuma Ahmad Haisam da ya sada ni da ku, har ma da Muhammad Bashir. Sunana Maryam Muhammad, nake cewa mu kasance da ku a wani lokacin da yardar Allah.
محمد صلى الله.